Matasa na ɗauke da ganye suka fito a cikin fushi suke bayyana fushin nasu ta hanya daban-daban.
Atiku Bagudu ba mu saka.
Daga bisani sun tunkari ofishin samar da wutar lantarki da kuma gidan gwamnati, a inda har wa yau suka garzaya zuwa gidan sarkin Gwandu. Matasan da sun yi ta nuna takaicinsu kamar haka. Mun tuntubi ɗaya daga cikin matasan da ke nuna takaicinsu cewa menene musabbabin wannan zanga-zanga.
Shiga cikin wannan zanga-zanga, tsakanin da Allah, yau shagon ɗinki gare mu. Akalla yau mun yi kusan sati kusan guda a unguwarmu ba mu da wuta, shagon ɗinki mu ba wuta. Masu ɗinki suna to suna cin ƙwallon mu a matsayin su na wayanda muka alƙawali suka zo su anshi ɗinki gare mu, a ba su ɗinki su cikin lokaci ba su tuwa. Shekaran jiya ma har ɗaya daga cikin yara na an kafa sai da je ni an so su, kuma ba akan komi da akan rashin wutan nan ne. Akallan ga shi mai an kawo mana wuta so guda, Allah mai arziki. Bisa ga kuma duk sati, duk wata, amin, duk wata ana tuwa, idan mun biya kuɗin wuta ba, za a to a yanke mana wuta. So kaga bisa ga biyan da muke yi, to a tsakanin da Allah mun kuma shi na muke zanga-zanga.
A halin yanzu dai an rasa 'yan sanda ko ina a birnin Kebbi, babban birnin jihar, gudun lalacewar wannan lamari fiye da haka. Da aka tuntuɓe shi, jami'in hulɗar jama'a na hukumar ba da wutar lantarki ta jiha ya ce bai samu tattaunawa da shugabanninsa ba, don haka baya da hurumin da zai iya magana da 'yan jarida.
Jiya sarakuna ba a muna adalci ba game da NEPA. Mu maɗinka muke, muna harka ta ɗinki, ba a kyauta muna ba. Yanzu haka muna cikin yanayi na rashin kuɗi da talauci akan matsalar ga wuta. Ba mu da injin, ba mu da za mu illa ɗakin shagon shi muna cin abinci mu taimaka ma uwayenmu. Yanzu muna cikin yanayi na lalura.
Daga birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, Umar Afanda, labarun farin wata.